Shi kansa malam, la'akari da wasu shi an jarrabi mutane da son yin magana da surutu da son ba da labari. Menene falalar yin shuru? Shi shuru, mutum ya taƙaice yawan magana, ya zama bai cika shuru ba. Me falalansa?
Aka makalla shi da za a yi wannan tambaya, sai in ce ya kamata mu taho da littafan da na gani a gidan malam. Wato amma hadisi ɗaya za mu karɓa, za mu ɗauka saboda lokaci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata ran ana zaune, yana tare da wani sahabinsa, ana cewa yaro ne ma. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babban malami, babban profesa na Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama harshen saka ya nuna wannan yaron, ya ce: "Kuffa alaika hada, rufe wannan, ka kiyaye wannan." Sai wannan ya mamaki, ya ce: "Ya Rasulullahi, ashe za a kama mu da abin da harshen mu yake faɗa?" Sai ma'aiki ya ce: "Sakilatka ummuk, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Yace: "Menene?" Yace da ya faɗa ka yi za a ce ya Rasulullah, za a rubuta min abin da muke faɗa? Sai manzo Allah ce: "Ina ma dai mahaifiyarka ba ta haife ka ba. Akwai abin da yake kifa mutane a fusakunsu akan wuta ba irin abubuwan da suke faɗa ba, girbe-girben harsansu." Kaga wata balaga ta annabci ta manzon Allah. Sai ce: "Wa hal yakubbun nasa ala manakhirihim ko ala wujuhihim." Duk mutumin da ya taba faɗuwa ko a babur ko a mota ya daddauje, sai kaji ya ce raunin da ya a fuska ya fi zafi. Ba abin ba inda ya fi jin abu irin fuska. Shi yasa ko mari ake, a fuska ake mari. Ko kyau ake duba, za a duba fuska. Ko rashin lafiya, fuska. Ko murna ko bakin ciki. Sai ma ake amfani da wannan. Wato mutum idan yana maganar kawai, to akan fuskarsa za a dirza shi akan wuta, ya faɗa wuta a cikin. To me amfanin surutu? Ai Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana yanzu idan an kai mutum kurkuku, me ake masa? Sai a sa shi a kurkuku, sai a kawo karafuna da ake cewa ba, sai a sa, sannan sai kuma a sa ƙofa a rufe, saboda wai haɗarin wanda aka tsare mai laifi ne. Ba za a yi masa yadda aka mana yanzu mu buɗe ƙofa mu fita ba. A'a, sai aka sa shi, sai aka sa wani ƙarfe mai raga-raga, sai aka kawo ƙofa kuma a ƙarfe. Haka Allah ya yi wa harshe saboda haɗarinsa. Da ya harshe, sai ya masa haƙora a rufe. Shi ne baɗin. Sai kuma ga laɓɓa, su ne ƙofar. Kuma ka auna a kan makalla yanzu, ka auna yara suna wasa, sai suka kwaɗo tsal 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 yana tsalle, sai zo suna ga kwaɗo ga kwaɗo. In an samu yaro mai ƙoƙari har sai ya ɗauko shi. Amma da sun ga maciji, kowa har manya har mu sai mu gudu. Saboda me? Saboda shi kwaɗo ya iya bakinsa, ba a cizon kowa, ba a zagin kowa, ba a cutar kowa. Saboda haka kowa sai yake son sa ma, sha'awarsa ake. Amma maciji fa, saboda bakinsa mugu ne, shi yasa ma ake cewa maciji mai cizo. Da kowa gan shi sai gudu, sai kisa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana muhimmancin yin shiru da kawaici. Shi ma haka yake, baya magana sai abin da zai amfani mutane, baya cewa wani abu sai abin da zai shiryar da mutane. Haka bayan Allah duk wanda suka bi tafarkinsa suke. Ba za ka ce ka samu dattijo ta surutu ya ta surutu. To aka ce idza kana kalamu min fiddatin fa sukutu min zahabin. Idan zancen da zaka yi na azurfa ne, to in kai shiru, shiru din gwal ne. Kuma an ce takallam tu'raf, yi magana sai a gane ka.
A gane iyakan level ɗinka, a gane iyakan matsayin
Yawwa, kana so a ji tsoron ka, to yi shiru. Me yasa mutane suke tsoron gawa? Saboda shiru ta duk wanda ya zo gaban gawa bai san kama shi za ta yi, cizonsa za ta yi, a rungumarsa za ta yi, su tafi tare. Wannan shiru din ba wani bayani, shi yasa kowa yake tsoron gawa. Amma in za a zauna da mai shi yana ta surutu, sai a da dariya. Amma da yanzu da ya mutu, an ce wani kwanta da wani wuri ɗaya da Allah da zuwa safiya an yi wallahi. To shi yasa to shi zance har abada bai da alheri in dai ba na alkhairi ba ne.
Illa idza kunta mufidan aw mustafidan. Haka wani shehi ya ce, wal uzlatu la ahsana minha illa idza kunta mufidan aw mustafidan. Ka koma gefe can, mutane sa ta hane su, ba abin da ya fi shi alheri.
Ba abin da ya fi shi alheri.
Sai dai illa idza kunta mufidan aw mustafidan. Ka shigo jama'a zaka amfane su. Jama'a, akwai saɓani tsakanin wani da wani, mu zo mu shirya su. Jama'a, a taimaki juna, a riƙa ɗan kawo abu ana tara mu gyara masallacin mu. Jama'a, kaza kaza. To wannan haga mufidan ne. Aw mustafidan, ko ana karatu ka zo ka zauna kana ji, amma a zo a ta surutu, ana ta ta dariya, ana ta me, kuma rubuta fa mutum ake. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dan haka jama'a, mu kiyaye kanmu daga surutai wanda za su iya jefa mu cikin rami, su jefa mutum rijiya, wanda Hausa sun ce tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya, amma ya tsalle dubu bai fito ba.
Bai fito ba.